Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda na gaya wa mutane cewa shine zan zo na yi mana trading kamar yadda muka sani, ko in ce kamar yadda na faɗa, insha Allah. So yanzu abin da nake so da mu shine zan zo na yi trading saboda time na trading ɗina yayi. Na gaya mana cewa wannan application yana aiki, yana aiki sosai da sosai. Kamar yadda kuke gani, wannan balance ɗina ne, shine amount ɗin da nake da shi a cikin kuɗina, shine nake komai. Amma kafin nan ina so mutane su sani cewa wannan, bari in koma can, wannan application da na kawo mana wanda muke cardless arbitrage da shi, wannan wajen deposit ne. To ina so mutane su san wannan wajen to invite din nan is very very important, very very important, saboda ana samun alkhairi a tattare da shi. Nan gurin da kuke gani a wajen bot ne, nan ƙasa amount ɗin kuɗin mutumin da ya transaction ne. Nan kuma idan kana so kai applying ka zama, in kana so ka zama ainihin merchant na P2P, so zaka cike wannan form din wanda zan zo na yi bayani a takaice insha Allah. So ina so mutane su kula, su lura da abin da nake so na yi. Ina so na nuna mana yanda za ka samu wani commission wanda idan dai har kana trading constantly, kana trading constantly, za ka samu alkhairi a tattare da shi. Na farko, idan kai rijista, misali na baka link ɗina kai rijista, to dan kai rijista kai ma za ka samu referral link ɗinka wanda za ka yi referring wani. In kai referring wannan ɗin, shi ma idan ya rijista da link ɗinka za ka samu commission. Wanda wannan abin na gaya mana yana amfani da artificial intelligence ne, ana samun commission. Baka da bukatan kati, abin da kawai kake bukata USDT ne, shine kawai. Kuma ana trading ɗin shi ne 2 2 2 hours, 2 hours. Idan kai trading na 2 hours, za a yi holding kuɗinka, sai next 2 hours za ka yi, sai a dawo maka da uwar kuɗinka da ribarka. Haka abin yake. Kuma na gaya mana based on research ɗin da na yi, na yi research, na duba duk wani legitimate registration da ya kamata wannan kamfanin ya yi, ni na riga na yi, na gano na wasu. Kai ma ya rage naka, ka je kai conducting research. So ina ba mutane shawara, waɗanda ba su fara ba ya kamata su ɗan fara ko da da amount kaɗan ne. Akwai waɗanda sun riga sun shiga kai tsaye. Kamar yadda kuke gani a nan gurin nan da yake tafiya, a duk adadin kuɗaɗen da mutane suke samu ne da kuma referral commission, abin da suke so. Nan sofa inda kuke gani wajen earn interest ɗin nan, kowa zai iya samu idan ka yi rijista, wanda dole zai tambaye ka misali a nawa kake da shi, ko nawa ka sa, ko abin da ka samu, ko wannan a so zai tambaye ka kai nawa ka samu a ko nawa kai adding. To bari in nuna mana yanda zaka nemo referral ID ɗinka in kana so aka gayyaci wani. Nan gurin da aka sa "Invite your friend", sai ka zo ka danna shi. Kana dannawa zai baka wannan gurin. A kun gani, zai baka nan gurin. So abinda zaka zo ka karanta, akwai level 1 rule din, gashi nan. Sai suka ce "Commission rebating rules: For every profit earned by a friend after registering, you will receive a corresponding percentage of commission." Number one kenan. Sai suka ce "Commission rate rules are as follows." Sai suka ce grade of user. Akwai level 1. Level 1 shine directly invite user, that is kana da 15% idan kai inviting user directly. Level 2 kuma, level 1 invited users, that is a level 2, idan kana level 2 zaka samu commission shi ma, wanda a level 1 wanda kai inviting shi ya je shi ma ya inviting wani, shi ma zaka samu a commission, shine za su baka a 10%. Haka level 3 kuma, level 2 invite users, shi ma level 2 wannan kenan ya inviting wasu users, za a baka 5%. So haka tsarin abin nasu yake. Kawai sai ka zo ka danna commission, kana dannawa a sai ka je kai ma ka tura wanda wani ya yi rijista. Wannan sofa shine invitation code dina. Idan kuma ba haka ba, kawai za ka yi scanning wannan code din ne a sai ka zo ka yi amfani da shi insha Allah. So yanzu misali, tun da dama na riga na yi bayani a wancan a bidiyo da ya gabata, so ina so na ƙara nuna mana yanzu yanda zan yi trading akan abin da zan yi. Bari in koma home. Zan zo na danna home yanzu. Misali, idan na danna home, nan da kuke gani official website ɗinsu ne wanda zaka shiga in kana da buƙatan wasu abubuwa. Nan help center ne if you have anything. Nan kuma download center ne. In ka danna download center zai kai ka Play Store inda za ka yi downloading application ɗinsu. Gashi nan, za ka zo ka danna, zai kai ka Play Store direct. Misali, in na danna haka, zai redirecting ɗina zuwa a Play Store, duba da yanayin waɗanda suke ta tambaya a shin application ɗin a ina za a same shi. Kun ga ya riga ya kawo ni. Kawai sai na danna install ko kuma na ce open in Play Store, sai na danna. Misali, gashi nan. Misali bai buɗe ba saboda network. A misali yanzu, misali gashi nan.
Mu gani, saboda network problem misali sai na danna. So zan iya danna wannan official website din nasu, gashi nan, sai na ce open with Chrome browser. Kowanne yana yi, kowanne za ka yi. To a nan zai sauke maka APK ɗin su direct, gashi nan APK ɗin direct zai sauka, gashi nan. Sai kai saving, sai ka danna download. To kowane wani waya zai hau, sai ka danna download. Kakka damu da wannan saboda notification ne, sun fi so a yi wannan. In ma ba haka ba, idan ka zo Play Store, ka zo nan misali Play Store, misali ka danna haka, kai haka, ka zo ka danna, sai ka zo nan ka danna search, ka danna code. Misali kana danna code, gashi nan zai kawo maka wannan. Shine idan kana so kai sharing link din, zaka zo ka danna wannan gurin, sai ka danna share. To zai baka link wanda zan ajiye a description. A gashi nan, sai na danna copy, sai na tura wa ainihin abokina wanda yake neman wannan application. So banda wannan, misali sai mu koma yanzu zan yi taking trade dina. Zan yi taking trade yanzu kamar yadda kuka gani. Gashi zan yi taking trade. To abin da zan yi, tunda zan zo a trade nan, zan shigo nan gurin, nan gurin da aka sa mine, gashi. In na shigo mine, gashi zai kawo mini. Kun ga amount ɗin kuɗin da nake da shi, ina da amount wannan kuɗin. Sannan ga personal information, ga details phone, ga teams incomes, za ka duba, ga authentication. To a nan gurin idan nan za ka zo ka dinga duba earning ɗinka, za ka zo ka duba earning ɗinka, abin da kai receiving wani document ɗin, ko in ce misali commission ɗin da ka sassamu, za ka ga yana ta accumulating, yana ta taruwa a ribar da kake samu da waye da waye. So in ka tara da yawa, misali za ka ga ka samu mutane da yawa. So abin da ake so, kaga wannan level 1 ne, sannan wannan level 2, that is wanda na gayyata direct, sannan kuma wannan wanda shi ma ya gayyaci wannan. Na gayyaci wannan level 1 direct, shi kuma level 2 shi ma ya gayyaci wani. To shine wannan commission din da suka dan tattara muni. To kai ma idan ka nuna wannan ɗinka, idan ka nuna code ɗinka, ko in ce ka nuna ainihin referral ID ɗinka, to kai ma za ka sami commission. Duk wanda ya saka ya yi trading, banda ribar da zai samu, kai ma za ka same ta insha Allah. So wannan kenan a dangane da bayanin da yake faruwa. So abu na biyu yanzu da zan yi shine, gashi nan. So abu na biyu yanzu da zan yi shine, a yanzu zan zo misali sai na zo nan gurin da aka danna a transaction hall, sai na shiga. Gashi na shigo transaction hall. A yanzu bani da komai a transaction, that is kuɗi na yana cikin wallet kenan, bani da ko sisi. To idan zan yi trading ɗina, zan zo in danna nan. Kun ga wannan total asset ɗin shine abin da nake da shi. Sannan idan ga kuma abin da zan iya amfani da shi yanzu. So sai na zo na danna a trade. Gashi na yana searching for orders, yana so ya haɗa ni da wanda zai siya. So kun ga ya haɗa ni da wani a region ɗinsa, gashi nan CZK, gashi nan Scissors Exchanger. To wannan a nan ya je searching ya nemo kowa ne. So abin da yake so ya siya shine gashi nan 652 USDT a cikin USDT 1000 da nake da shi. Sai na danna sell. So kun ga a sell successful. A kun ga profit din da na samu, gashi nan na samu 1.1.95 a dala 652. Na sami ribar dala ɗaya da 90, almost $2 dai. Sai na danna confirm, sai na ƙara danna misali, sai na zo still again. Kun ga yanzu ina da 600 a transaction kenan. Yanzu an yi holding wannan, sai kuma next 2 hours zan iya amfani da ita. Yanzu ina da 534. Sai na zo sai na ƙara dannawa, zan siyar da ita again. So gashi nan ya ƙara haɗa ni. Kun ga ya domo wani region, gashi nan HKD, ga kuɗin ɗan China ne. Abin da yake nema, yana neman shi kuma wannan 7.8, ga price ɗin da zai siya. Shi zai siyi wannan 352 ɗin nan, shine abin da zai siya. Sai na danna sell. So gashi na danna sell. Kun ga na danna sell, ga abin da ya siya, ga ribar da na samu $1. To plus wancan, kun ga ina da 2 point wani abu. Sai na danna confirm. So still dai zan iya ƙara wani trading din, sai na zo na ƙara, saboda yanzu kun ga ina da $1000 misali a hold, sannan ina da 182. So still sai na zo sai na ƙara danna immediate order competition.
Gashi ne yana neman wanda yake siyan na wannan amount din. So kun ga wani ya ƙara haɗa ni da ni a region ɗinsa TWD. A gashi nan Sunmon. To kawai sai na zo, shi yana neman 180 USDT, sai na danna sell. Wannan abin totally cardless ne, baka da buƙatar kati. A rana 2 hours zaka samu ribar da zaka samu. Jama'a, mu yi ƙoƙari ko yaya ne mu testing. Ba I'm not a financial advisor, amma due to research din ni da na yi kuma na amfana da shi. So ina ba wa mutane shawara, wanda ya ga zai dan gwada, ka gwada abin nan, mu testing abin nan. An daɗe ana yi, a wasu sun yi. Ko da ma kana wata tantama, ka je ka dan yi bincike, amma ka fara trying. Ni gaskiya risk taker ne, kuma wani lokacin muna dacewa insha Allah. Ba wai abu ne wanda za mu zo mu wannan ba. Yanzu gashi zan yi confirming wannan. Kun ga ribar da na samu, rabin dala. To plus waɗancan, kun ga ina da ribar wajen dala 4 kenan a 'yan mintunan nan misali. To yanzu ba zan iya ƙara wani trading ba, an yi holding wannan account din in transaction sai next 2 hours. To ta ya zan zo ne wannan trading din next 2 hours? Sai na zo kawai sai na duba time. Kun ga na duba time ɗina, gashi anan. Misali na duba time, gashi nan 9:35. To kawai sai na zo sai nan gurin, sai na danna clock. Clock gashi nan, sai na danna clock, sai na danna haka. In na danna clock, zan saita time da alarm ya gaya muni. To sai na zo, kun ga abin da na rubuta, kun ga title ɗin shi na, that is COTP trading time. To kawai sai na danna shi, sai na duba misali COTP trading time. Idan alarm ya zo, sai na danna, sai na duba time din da na sa. So ga time din nan 9:35. So kaga 9 10, 11:35. To zan ƙara trading 11 35. Sai na zo 11 35, shine lokacin da zan ƙara trading. To ina so ya alarming ɗina, sai na danna OK. To kawai shikenan, a lokaci yana yi, sai na jira sai wannan time ɗin, sai na zo na ƙara a wannan insha Allah. Zan bar link ɗin nan a description wanda bai yi rijista ba. Idan kuma ka yi rijista already da link ɗina, sai ka je kai ma kai amfani da link ɗinka domin samun referral, ka gayyato wasu su ma su rijista domin samun wannan commission ɗin da kaga ana samu. In ka yi rijista da link ɗin wani, kai ma ka fitar da naka ka je ya dinga samu. Duk wanda ya trading, duk wanda ya trading, duk wanda ya trading zaka samu commission. Duk wanda ya trading zaka samu commission. In dai ya trading ya sa kuɗinsa, zaka dan samu commission. Amount ɗin da ya saka ya trading, amount ɗin da zaka sa ko yaya ne. Wannan project ne mai ƙarfi. Jama'a, ina ba mu shawara ko kuma ina cewa mutane su je su conducting research akai a duk wani abu da kake bukata. Amma dai for now ai abin nan yana aiki, alhamdulillah, muna gaining, muna samu, kuma mun gode wa Allah. So wannan shine insha Allah, kuma shine a ƙarshen wannan bidiyo. So amma kafin na tafi, zan gaya mana nan home ne. Wa'annan duk wa'anda suke oda ne, kun gani da abin da suka samu da komai. A ni yanzu gashi nan na riga na gama trading ɗina, ba zai yiwu ba. So wannan shine abin da ya rage mana a balance da kuma abubuwan da na samu. Misali in na koma mine, za ku ga kuɗin da aka mun holding nawa, wanda sai next 2 hours inda na seta din nan zan zo na yi amfani da shi. So shine kuma. To idan kuma withdrawing kake so kai, kana so kai withdrawing kuɗinka, to idan kai trading za a dawo mini da riba ta da kuma abin da na yi trading. To sai na jira a dawo mini da ribar. In ina so na withdrawing, kawai sai na danna a withdraw. In na danna withdraw, gashi nan. To kun ga yanzu amount ɗin da ya dage a balance. To da a ce ban yi trading ba, za ku gani. So zan zo in shigar da transaction password ɗina wanda na yi setting, zan shigar da verification message nan, zan zo na danna. To ga withdraw address ɗina USDT, ina submitting zai tafi. To amma akwai charges ɗin su, that is 0.3% za su ɗauka na wannan rate ɗin. Shine charges ɗin da za a ɗaukan ma insha Allah, ya danganta da amount ɗin da za ka yi a withdrawing. Idan kuma kana so kai transferring kuɗin ne zuwa wani ka tura masa, so za ka ɗauko ID ɗinsa, sai kai inputting ID ɗin mutum anan, sai ka danna inquiry. Misali in ka danna, sai ka danna amount da komai, shi ma akwai transaction charges, sai kai wannan, sai ka tura. That is receiver kenan, zaka sa wannan ɗinsa anan, sai ka danna a receiver. Wannan shine ID ɗin, shi ake kira invitation ID, da shi ake amfani wannan in kana so ka tura wani, in wani zaka turawa, shine abin da ake. To bidiyo dai na gaban Allah yadda sabon bidiyo yana zuwa da wasu hanyoyi nake gaya mana da za mu samu alkhairi akan wannan harkar na arbitrage. To mutane, ina gaya mana cewa a duk wannan tunda yanzu katukan suna dan bamu wahala, mu yi haƙuri, mu jira, mu dan dinga tara dan abin da za mu samu. Ka ka gwada, wani lokacin gwaji shine yake hana mu wannan. Sannan ina ba waɗanda ba su sa kuɗi sun dan fara abin nan ba shawara, in dai kana tantama ko kana wasu abubuwa, so Na ina ba mu shawara, ko da ɗan little amount ne, ka fara ka gaya abin yake kafin ka zuba a kuɗi da yawa a cikin harkar tukunna, insha Allah. To wannan dai shine karshen bidiyo. Bidiyo na gaba yana zuwa, wanda lokacin da zan sake a wani trading din, real life trading, yana zuwa shi ma da yardar Allah. So mutane, kawai dai abin da nake so shine mu tsaya mu kula, sannan mu gane cewa wannan wani kamfani ne sabo wanda muna da abubuwa, akwai project kala-kala da suke zuwa masu ƙarfi. To amma still wannan project din shine on top yanzu. Ba ni da project din ni da na yi research na gamsu da shi kamar wannan, wanda kaga mutane daga ƙasashe, wani daga China, wani daga United States, wani daga European countries, wani daga waya, duk gaba ɗayansu sun yi rijista suna trading. Kuma to dai zan zo, akwai bidiyo na gaba wanda zan ƙara mana insha Allah. Kada ku manta ku danna mana like da subscribe a cikin wannan bidiyo. Sannan kar ku, idan har kana da inquiry ko wani doubt ko wasu abubuwa a tattare, ka ajiye mini a comment a ƙarƙashin session din nan. Sannan kuma idan kun ji daɗin bidiyon nan, nan ma ku yi mana addu'a da komai. Sannan bayan nan ku rubuta mana ko dan takaitaccen bayani ne a ƙarƙashin comment, insha Allah, da abin da kuke bukata. Idan ma kuma kana da wani link da kake so a ma research akai, shi ma za ka iya magana, ka ajiye link din, ka mana bayani, ka ce mu duba ma wannan link din, ya genuinity din sa yake, ya komai da wasu abubuwan. Allah da za mu taimaka. A wannan COTP for life, COTP for life. Wannan mu thank for this to this company. We are very happy with this. We are making real cash with it. We are making money, money. Come and make dollars with us now. Come and make dollar. What are you waiting for? Just come and work, make dollar. So cardless, this is cardless. Mu manta da wani kati, let's forget about card. In ma haka ne, mu ajiye katunan namu mu ci gaba da yi. So amma dai for now, let's make some dollars, let's make some dollars. This is a very good project, very nice project. We really appreciate it. Mutane da yawa daga gurare suna wannan abun. To alhamdulillah, mu dai yanzu mun shiga cikinsa, ko menene zai faru ya faru, alhamdulillah. Kuma Allah da alkhairi ne. So muna ba mutane shawara, ko in ce ina gaya mutane a kowa ya je research. I'm not a financial advisor, but ka je kai researching tukunna, kai research akan wannan project din, ka gani in yana da use case ko kuma yana da abin da zai yi kake bukata, kai funding kuɗin ka kawai. Mu dai yanzu mun shiga, kuma yan uwa waɗanda muke tare da su sun shiga, suna samun alkhairi. Kowa yanzu da yardar Allah, nan gaba kuma za mu zo mu manta da wani harkan wai rashin wani, ba wani kati, ba wasu abubuwa da waye. Wannan is totally cardless, baka da buƙatar kati. As soon as kana da USDT a wata wallet din, kawai ka turo USDT ɗinka ka fara making money. Just send your USDT and make some real cash in 2 hours. 2 hours, make some money. Send USDT from any wallet you have, from any wallet you have, then start making money with it, okay? Don't keep your USDT in a wallet, okay? Do not go and put your money into the project that will what swap all, that will kill all your investment. Just try and that, okay? Send back your money into this good project. Send it to this project, make some real cash with it, then go and spend your profit. Thank you very much. Ina na ƙara gode mana da wannan abubuwan. Allah Ubangiji ya ba mu nasara, kuma Allah ya sa wannan abu ya ɗore. Kai, kun ga wasu mutane ne dala biyu biyu, dala waye waye. Jama'a, wannan abin ana samu, mutane suna ta samu, mutane suna ta samu, mutane suna ta samu. Amma ina gaya mana dai, ka je kai research. I'm not a financial advisor. Go and research first, okay? Na dai gaya mana yanda ake aiki, amma ni ina samun kuɗi. We are making money with this. Muna samun kuɗi da wannan application ɗin. Don wallahi har yanzu ina jin kati ɗaya na karta, saboda wannan shi ma katin da na karta na turo wannan ne. Amma dama ina da USDT ɗina, ina da wallet din, na dawo da sunan, gashi nan kuna gani. To amma always ka fara da kuɗin da za ka ke tunani ko da ka rasa su ba wani abu bane. Advisably, I'm not saying you are going to lose your investment or you are going to lose money. What I'm saying is that always start with the money that you can afford to lose, okay? But this is real. People are making money with it. Go to Play Store, check the review of the people from different session, different country, and listen to them, okay? Go and conduct research on the registration they have. Go and check their website. Go and check their registration number, MBS, and so on and so forth. Go and check all that, okay? People are making happy. If you get money, you will be happy. If you don't have money, then you left behind. Okay, thank you very much, guys. I will leave the link On the description. Then if you want to register and you need a referral, you cannot register without a referral code, saboda suna so su sharing wannan commission din, saboda su rewarding mutumin da ya inviting ɗinka. So kai ma haka, in ka gama kai register, to you can use your referral code to invite others. To haka ne, zan ajiye link a description wanda ya gani. In baka yi register ba, akwai part 1 da nai, akwai part 2, what this is part 3. Thank you very much once again. Sai mun haɗu kuma a bidiyo na gaba insha Allah. Mu Koyi Crypto TV channel.